Kyawu na Jarabta Ta, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalin sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Kyawu na Jarabta Ta, littafi na 11. Littafin da ya gabata, littafi na 10 daidai, mun dakata ne daidai inda shegu 'yan bakin cikin yara kawai. Murmushi Asad ɗin yayi sosai ya ce, "Ka sai musu waya." Juyowa ya harare Asad ɗin ya ce, "Marasa kunyan yaran nan ne ma za su ci kuɗi na, ashe za su mutu ma ba waya. Tara kuɗin aure nake." Tabe baki Asad ɗin ya ce, "Sai wanda ma bai da girlfriend." Hararan shi Sharbi ya ce, "Malam, ya ishe ka fa. Kai ta harkan kanka tunda dai kan ka hana ni kuɗinka." A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Kyawu na Jarabta Ta, littafin Maman Shakur, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Me ya kai ni ina cikin zaman zamana ina kawo muku labari hankali na kwance, yanzu na je na sa Bintu ta dawo cikin labarin nan. Fi sabilillah, yanzu haka labarin nan za ta gudu ba tare da an saya ba ko? Ina son na huta amma na san ba halin hutu. Tashi Asad ya yi, rufe system ɗin ya ijiye, sannan ya kwashe ragowar kuɗin sai wuce wanshi sama. Bai wani daɗe bai sauko cikin jallabiya saboda sallar magariba da aka kira, sai baza kamshi yake. Bayan falo shi ma Sharif ɗin ya shiga ya ɗauro alwala, sannan ya fito suka fice tare zuwa masallaci na cikin gida. Ana magariba suka shigo gidan, dining dare suka yi zama suka yi. Amina fitowa. Sharif ya ce, "Ammi, ina yaran nan wai ni suke ne?" Dan dariya hararan shi Ammi ta ce, "To ba dole ma su yi maka ba. Yaran nan ma sun roƙe ka kuɗi ka hana su, ka ce wai kar su harare ka, har ma kana tambayin ina suke. Anyway, sun tafi wajen Hajiya. Ka san jikan Hajiya ta zo, shine ita suka je gani. Na ce musu ma na yi musu ƙawa mate ɗin su ce, wai za su ce mata ta shirya su je shopping tare ita da ita gobe." Tsaki Sharif ɗin ya ce, "Ammi, ba ni abinci na ci ni ma na je ma na ga jikan Hajiya mu ga ko ma za a yi ta gida gida ne. Ammi, tana da kyau?" Hararen shi Ammi ta ce, "In ka je ka gano wa idanuwanka." Ta yi maganan tana ba shi filet na shinkafa. Karɓa ya fara ci, sannan ta zuba wa Asad da ke daddanna wayan shi kamar ma babu shi a wannan guri, shiru ya abun shi. Biryani ta zuba mai sannan ta tura mai gaban shi ta ce, "Ina ka je ɗazun, Asad?" Ɗago kai ya kalle ta. Cokali ya ɗauka zai fara cin abinci ya ce, "Na je na sha iska ne kawai dai, Ammi." Tura abincin Sharif ya yi miƙe ya ce, "Ammi, na tafi." Wannan karan dariya Ammi ta bi shi da kallo ta fita. Tashi ita ma Amin ta yi sama, bata wani daɗe ba ta fito riƙe da drawing book ɗin Du'a. Samun shi ta yi zaune inda ta bar shi yana cin abinci. Kujeran kusa da shi ta ja ta zauna, sannan ta ijiye mai drawing book ɗin a gaban shi. Ammi ya bi da kallo, sai kuma ya ijiye spoon ɗin da yake cin abincin da shi. Ya ɗauki drawing book ɗin ya buɗe yana dubawa. A hankali ya kalli Ammi ya ce, "Ammi, who drew this?" Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Zanen ya yi kyau ko?" Da sauri yana kallon drawing ɗin ya ce, "This is classic. I mean, the hands behind his drawing is genius." Ammi, "Wow. Idan yanzu na ba da wayannan zanen, akwai bringing this shoe to life my company zai zama ma number show brand company in the whole Africa." Murmushi sosai Amin ta ita ce, "Zaka ba ma mai zanen aiki kenan ko?" Sai a lokacin ya kalli Ammi ya ce, "Who drew it, Ammi?" A hankali Amin ta ce, "Zan gwada maka, but mai zanen is very dear to me. Na yi alkawarin za ka ba ma mai zanen nan aiki duk da dai ba ta yi makaranta ba." Da sauri ya ce, "Ammi, you mean mace ce ta yi zanen?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Yes, mace ce. But ba ta yi school ba saboda kan matsalolin irin na rayuwa. But she is talented. Ina son ka bata aiki sannan ka biya ta tsakaninka da Allah yanda ma kake biyan sauran ma'aikata." Ya tsine fuska ya ce, "Ammi, kin san qualification ɗin ma'aikata na kuwa? How can I pay wacce ma bata da takardu? Haka is not possible ma." Fisge drawing book ɗin Ammi ta yi ta ce, "Then forget it." Da sauri ya ce, "Okay, na ji, Ammi, kawo." Ya karɓi drawing book ɗin yana ƙara dubawa. Ammi ta ce, "Yanzu yaushe za ta fara aiki?" A hankali ya ce, "Gobe Monday. For now, Sharif will handle everything, dan sai next week ma zan koma." Gyaɗa mai kai Ammi ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Allah maka albarka a ɗina." Murmushi ya ce, "Amin, Ammi, but who is the girl?" Kamar ma ba za ta faɗa mai ba ta ce, "Jikan Hajiya ce, she is 21." Ya tsini fuska ya ce, "Ammi, Ni all those children ban san raini fa. Hararen shi Ammi ta ce, "To, to, to Uncle Asad. Ya za a yi mata maka raini? Jikan Hajiya ai she is just like your sister Sumariya. Idan ma ta yi ba daidai ba ai ka gyara mata ko? Kuma ma bata da raini ko kaɗan, that I know." Ya tsini fuska ya irin ma bai ma san maganan nan. A hankali ya ce, "Ammi, I want coffee." Tashi Amin ta yi ta ce, "To bari na haɗo maka tunda da yaran nan duka masu gudu gidan Hajiya sun bar ni ni kaɗai." Kicin ta wuce ta shiga abunta. Yau idan ka ga bakin Du'a har kunne tsabagen murna. Har Rahima da ke filin ta girme su ma ba za ta iya zama friend ɗin Du'a ba. Ji ta yi tana son ma Du'a saboda yarinya akwai kyau, duk da masu lura duk sun ma fita wayewa. Ba su wani damu ba kafin nan ki ce mai cika falon Hajiya suka yi da hayaniya. Suka tasa Hajiya a gaba sai ta tambayan Du'a. Ita ma akan sai ta ba ma Du'a ita ma kuɗin shopping gobe, duk suka tafi tare. Ita ma 200K ɗin ta ɗauka ta bata, dama tana son ta kai yarinyar shopping board bata samu lokaci ba. Waya ma ta ce gobe idan za ta dawo za ta taho mata da waya. Duk suna cikin uban hayaniyan Sharif ɗin ya sallama ya shigo. Da sauri Rahima ta ce, "Kin ga Du'a, we have two brothers, wicked and harsh. Yanzu za ki ga wicked one ɗin shi ke mana murmushi da wasa, amma shi ne ba a cin ko ƙwandalan shi." Hajiya da ke kallon su ta ce, "Au, haka ma kika ce Sharif, shigo ka ji ma mai ƙannin naka ke faɗa. Suna nan suna ta ɓata maka suna." Turo kofan ya yi shigo, hakan ya sa Du'a ita ma ta ɗaga kanta don ta ga wanda ma ake ɓata wa suna. Wani kyakkyawan gaye ne dogo mai tsayi, gashin nan nashi fari fat kamar su Rahima. Tana ganin sa, a'a ba fa gashinsa ba, gashi nan fari fat kamar su Rahima. Tana ganin shi ta ga kamannin shi da Rahima da Mariya. Bai da ko bambanci ko kaɗan, sai uban kyau, ga sajen shi baki siɗik da shi yana nan kwance. Gashin sama mai tarin yawa ne amma bai kai na Asad ba, amma akwai gashi kaɗan da low cut yake yi, ko kaɗan ma bata gane shi ba. Hakan yasa kawai dai ta tsaya tana kallon shi daga inda take zaune kusa da Hajiya da su kuma Rahima. Ɗauke kai yayi daga kallon Du'a ganin ƙannen shi da kowa na wajen ya ce, "Hajiya, yanzu har gidanki ma suka tattaro suka zo suna gulma na yaran nan? Aiko wallahi zan ba ku kashi." Da yayi maganan yana tun faro su. Ihu suka yi duka suna tashi suka kankame Hajiya, Du'a ko sai dariya. Da sauri Hajiya ta ce, "Jama'a na shiga uku. Wani ya miƙo min wayata ya ga wallahi ammin ku zan kira ta zo ta kwashi yaranta ku tafi gida tunda dai neman kashe ni kuke. Kai kuma wallahi ba za ka taɓa yaran nan a gidan nan ba. Ko ka zo ka zauna ko kuma ka wuce ka tafi idan ma mugunta ka zo yi, na gaya maka, ko kuma ma ka ɗaga ni." Da sauri suka ɗaga ta shi ko kuma ma ku ɗaga ni. Da sauri suka ɗaga ta, shi kuma ya zo gefen ta ya zauna kusa da ita, ya yi folding hannunsa ya ce, "Hajiya, jikanki bata da kunya, ita bata san yayanta ma ya zo ta gaida ne ba ko? Wallahi idan ta ce za ta biye ma marasa kunyan yaran nan ko, ni da ita ba za mu shirya ba." Yi maganan yana hararan Du'a sosai, Du'a ke murmushi ganin yadda Sharif ke da ban dariya. A hankali cikin yar muryanta ta ce, "Ya Sharif, ina yini?" Hararanta ya ce, "Lafiya lau." Mariya da ke gefen ta ce, "Ya Sharif, kaga har da ita za mu je shopping ɗin gobe tunda dai ya Asir ya ba mu namu, kai ka bata nata, ai ita ma kanwarka ne yanzu." Da sauri Hajiya ta ce, "Oh, ni yasu Mari, ke Mariya, yaushe ma kika dawo su kama ne?" Sharif, yaran nan ma damfaran ka za su yi, ba yanzu nan ma na ba ma Du'a ne ta 200,000 ba. Dan so sa kai Sharif ya ce, "Hajiya, ni ban san ma ko yaran nan ba su so na ba ko ba sa so na yi aure ba ne. Kuɗin aure fa nake tara fa." Sai kuma ya kalli Du'a ya ce, "Na san su riga da sun ce miki ma ban da kirki, I will prove them wrong. Kin ga ma ban shiga da kuɗi ba. But zan ba ma Mari gobe ta baki. Okay?" Gyaɗa mai kai ta yi tana kallon shi irin kamar ma bata yadda ɗin nan ba. Dan ita grandma ta riga da ta bada kuɗinta. Kamar ma Hajiya ta lura da hakan ne yasa ta ce, "Baki ce mai yayan naki kin gode ba." Murmushi ta hankali ta ce, "Na gode ya Sharif." Nan fa ɗakin ya kacame da hira. Shi Sharif bai da girman kai. Yana shiga ƙannen shi ya hira da su sosai, iyayensu da suka rasu yasa ya fara haka dan he is all da suke da shi, coupled with the fact Asad bai da wasa. Shi ya sa ma yake hira da su sosai, dariya ya saka su cikin komi. Daga ƙarshe ma zamewa Du'a ta yi ta yi bacci, shoulder ta na kan jikin Rahima. Sai wuraren ƙarfe 11 Sharif ɗin ya tarkata su suka yi gida. Suka ma Hajiya sallama kamar ma kar su tafi. Ita kuma ta tada Du'a ta wuce ta kwanta a ɗaki. Flat ɗinsu ya shiga, yana mai da ƙofa ya rufe sannan ya shigo ciki. Asad ya gani zaune a falo yana kallon wani horror movie a smart TV da ke falon su. Tsaki Sharif ɗin yayi dan ya tsani horror movie a rayuwarsa. Zama ya ce, "Ka fara kallon fim ɗin aljanun nan naka ko?"
Daga mai gira ɗaya Asad ɗin yayi, sannan ya ɗauki drawing book ɗin da Amin ta bashi ya je ya jefa ma Sharif. Da sauri Sharif ya cafke, ce, "What is this?" Ya yi magana yana buɗewa. Ganin wasu haɗaɗɗun zanen takalma ya sa ya miƙe tsaye ci gaba da kallo one by one. "Oh, Asad, who drew this? Wow. Why ya yi zanen nan? Eh, we need this talent a company mu wallahi. Who drew this?" Dan ɓata rai yayi ya ce, "Ammi ta kawo min, wai I should hear. Wacce ta yi zanen a kamfanin mu." Da sauri Sharif ne ce, "Of course, Asad, you should hear this talent. All those competing companies su gano mai zanen su riga ka hiring nashi. But waye ma mai zanen? Ai a ina ma Amma ta samo maka ita? A ina ma Ammi ta samo maka?" Ta bai baki ya ce, ta ce wai jikan Ammi ce mai zanen. She is a smart girl, 21, kuma karatunta a JSS ta tsaya. Do something reason best no to them. How can someone da bai da qualification zai min aiki, eh? Da sauri Sharif ya ce, "In this case, don't look at qualification, look at the talent. Asad, ko Bature illustrator ɗinka bai taɓa zana takalma masu kalan kyau ɗin nan ba. This is the masterpiece wallahi. Mu dai takalman nan, trust me, all celebrities across the globe will be rocking your brand. Yarinyar nan tun wuri, without second thought ka ɗauke ta." Ya tsini fuska ya ce, "Ammi ta riga ta sa na ɗauke ta ma, gobe za ta fara aiki." Da sauri Sharifin ya fice ya ce, "Gobe?" Dan ya san gobe za su je shopping. Gyaɗa mai kai Asad ɗin ya ce, "Yes, ina so yau you should handle everything. Interviewer ka sa ta office na ma'aikatan ɗin da suka dace. Let her get to work. Guide her before na gama this TV program. In ya so, once I am back sai a fara work and production." Gyaɗa mai kai Sharif ɗin ya ce, "Okay Asad, bari na je na kwanta. Kai ne night owl." Ya yi maganan yana stylish yana murmushi. Da gangan ya ƙi faɗa mai wace ce jikan Ami, yana so ya ga reaction ɗin shi ranar da zai ga wacce ya ceto daga rijiya ce jikan Hajiya, ita ya ba mu kuma aiki. Wuraren ƙarfe 5:30 Hajiya ta shigo ɗakinta ta tada ta. Ta yi a hankali ta buɗe idanuwanta, tashi ta yi hankali ta zauna. Hajiya da ke kallonta ta ce, "Guess what?" Buɗe idanuwa ta yi tar tana kallon Hajiya. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Kin samu aiki." Wani irin murmushi ta yi ta washe fararen haƙoranta. Hajiya ta ce, "Amma an ce yau za ki fara aiki. Don haka ma tashi ki sallah, ki wanka, ki shirya yarinya. Yarinya na is now a working class young lady. My lucky jika." Murmushi sosai ta yi hankali cikin muryan baccinta ta ce, "Grandma, shopping ɗinmu da su Rahima fa?" Murmushi ta yi ta shafa gefen fuskanta ta ce, "Don't worry about that. Karfe 4 za ki tashi daga ofis, idan kin dawo sai ku je. Yanzu tashi ki je ki sallah." Gyaɗa mata kai ta yi ta tashi da sauri ta yi bayi, alwala ta yi, ta fito ta yi sallah. Sai da ta kai ta yi karatun Alkur'ani mai girma, ta yi addu'a Allah ya sanya ma aikin nata albarka, sannan ta koma bayi ta yo wanka ta fito mata ta ɗauki mai ta shafa cikin ta shirya cikin riga da siket na atamfa, sannan ta fito falo. Tunda take saukowa Hajiya ke kallon ta, ganin yadda mahaukacin shape ɗinta ya fito a kayan yasa ta ji bata natsu ba. Ko aikin ma da ta bari ta yi, saboda ta san Ammi da yaranta ne. Ta san yadda suke da natsuwa, kuma ma ta san za su sa ido akan Du'a, shi yasa ma sai ta ɗan ji hankalinta ya ɗan kwanta. Shi yasa sai ta ɗan samu natsuwa, bata wani barta ba, bata wani kuma damuwa ba. Sannan kuma tana son yarinyar ta ƙara girma, ta yi wayo, ta sanya rayuwa take outside home. Kujerun dining ɗin Hajiya ta ja mata, hakan yasa ta zauna tana cewa, "Grandma, cikina na min wani iri idan na tuna zani aiki." Dan dariya Hajiya ta yi tana zuba mata tea da Irish ta ce, "Kina feeling butterflies a ciki? It is normal fa. Yanzu ci abinci, karki latti. 8 ake zuwa aiki." Da sauri ta shiga cin, bata wani ci mai yawa sosai ba dan ma bata iya cin abinci, sannan ta tashi. Hajiya ta ce, "Anya ma ba zan soya miki vitamin C ba complex kuma Du'a ba kya iya cin abinci fa. Oya, tashi mu je sama kiga." Tashi suka yi sama suka tafi. Ɗakinta suka shiga, Hajiya ta buɗe wardrobe ɗinta. Wani sabon abaya ta ciro mata black mai mahaukacin kyawu ta ijiye akan gado ta ce, "Ina son ki zama very wise girl. Kin ga kalan jikin nan da Allah ya baki, don haka ma ba za ki dinga saka atamfa haka kina zuwa aiki ba. Zan ƙaro miki haɗaɗɗun abaya masu kyau, su za su dinga sawa, za ki dinga sawa kina zuwa office, okay?"
Ina so idan kika je ki natsu, babu ruwanki da gulma ko surutun office, respect your senior. Idan kika yi laifi aka yi miki faɗa, take your correction. Kar ki ga saboda kin ga Sharif ko Asad, saboda kin san su suna kaman a matsayin yara ne, ki dinga musu magana anyhow ko rashin kunya. No, a office is strictly work and formal communication, okay? Ki natsu kafin nan ki zauna kan kujerar aikinki da za a baki, ki addu'a. Kullum idan kika shiga ofis ɗinki, kafin ki fara aiki ki addu'a. Hakan zai sa ki dinga samun ci gaba, Allah kuma yana yi miki buɗi kuma zai kare ki. Ki zama mace mai kamun kai. Abin da ya sa na ma barki ki aiki saboda ina so ki samu experience ne, ki san ma menene rayuwa, don ma ba ki san komai akan rayuwa ba Du'a. Be very smart, okay? Kar ki damu, yau zan sau miki wata. Gyaɗa ma Hajiya kai ta ce, "Thank you, grandma." Ajiye mata kayan ta ce, "Oya shirya ne ma, bari na je na shirya, zan shiga ofis yau, sai na sauke ki a kamfanin kun ko?" Wucewa ta yi ta fice, shiryawa ta yi cikin doguwar riga, ita kanta sai da ta kalla kanta saboda yadda ta yi wani irin kalan kyau. Fakin kalabanta ta yi, sannan ta zauna kan kujera, ta ɗau gyalen a baya tana ƙoƙarin rolling. Bata iya ba aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Hajiya ce ta shirya cikin ubansu gown ɗin lace, riƙe da waya, ta miƙa ma Du'a ta ce, "Ga maminki." Karɓa ta ta kai kunninta a hankali ta ce, "Ina kwana, mami?" A jan zuciya ta ji maminta ta sauke ta ce, "Du'a, ya kike?" Murya can ƙasa ta ce, "Lafiya lau." Murmushi mami ta ce, "An ce kin samu aiki, Allah ya sanya alkhairi, ki kula da kanki kin ji?" Murya can ƙasa ta ce, "To, okay, bye." "Bye," ta ce mami, ta katse wayan. Karɓan wayan Hajiya ta ce, "Ba ni gilan ki gana miki rolling." Rolling Hajiya ta mata tsaf, sai ta juya tana kallon gaban mirror, hannu ta saka ta ɗauki wani pink jambaki da kwalli ta saka mata kwallin, sannan ta shafa mata jambakin kaɗan da ya saje da lips ɗinta kafin ta ɗau turaruka ta feffesa mata, sannan ta ɗauki wata jaka ta ce, "Idan mace za ta fita, most especially office hakan, make sure kina da pad ko da kwata ɗaya ne a ciki in case of period ya zo miki, sai wipes, sai lip balm, sai ɗan ƙaramin turare haka dai ɗaya da hoda da kuma madubi, pen da ɗan ƙaramin jotter haka dai." Ta dinga lissafa mota abin da ya kamata mace ta fita da su a cikin jakarta. Ta yi maganan tana ɗaukan komi tana sa mata ɗaya bayan ɗaya a jakan, sannan ta bata jaka. Karɓa ta tana murmushi, Hajiya ta wuce ta fita ta ce, "Sa takalmi ki sako." Takalmi ta saka ta sauko, sannan ta juya ta kalli kanta a mirror. Wallahi ka ganta ba za ka iya tantance ta da Balarabiya ba. Ta yi wani irin kyawu a kayan, haka nan sai ta gama kanta ta ƙara girma sosai, ta dawo ta babba kamar ma 'yar mai kuɗi. Jin giran ta kwala mata kira yasa ta juya da gudu ta fice a ofis ɗin. Babbar magana. To ya kamata a ce dai mata kun gane, ko kuma in ce ba ma mata ba, duk masu saurare, wannan shawara ne mai kyau. A duk lokacin da zaka fita sana'a, lokacin da ka tashi fita a gida kai addu'a. Hakanan lokacin da ka je mashigar masana'antar ka kai addu'a. Idan zaka zauna a kujerar masana'antar ka kai addu'a. Masana'antar ki ke addu'a. Duk abin da zaki fara, ki fara shi da sunan Allah da kuma neman zaɓin Allah da kuma dacewa. Haƙiƙa wannan shawara ce babba. Sannan ko da shike mu je ƙarshen labarin nan tukun. Razika da Shema'u ta gani a falo tsaye, duk suna kallon ta suna murmushi saboda tsabagen yadda ta yi kyau. Sake washe musu baki ta ce, "Na tafi ofis." Kwashewa suka yi da dariya suka ce, "A dawo lafiya da Allah ba da sa." Amin ta amsa, sannan ta wuce ta fita waje tana musu bye bye. Tsakiyar gida ta yi tana tafiya a hankali, ita kanta Hajiya tsayawa ta yi tana kallon da to some extent bata wani cika blaming kaka ba da ta dage cewa Du'a ba jikanta ba ne, don wallahi Du'a bata da bambanci da Balarabiya, ga kyau ga diri. An ce mutum tara yake bai cika 10 ba, Du'a kan ta ma fi 20. Fararen kafafuwan ta Hajiya ta bi da kallo da ke ƙara haske a bakin abayan da ta saka. Ƙarasowa wajen ta ita ce, "Muje, grandma." Murmushi ta mata ta rungumo kafaɗanta ta ce, "Kin yi kyau jikalle. Yau kuka je shopping, ki zaɓo takalma masu kyau da heels, ba cancan ba fa, kin ji ko? Good shoes takes woman to good places. Takalman Du'a ɗina should be epic kamar ma Cinderella. Ko ba haka ba?" "Haka ne man, grandma." Ta yi maganan tana shiga mad jeep ɗin grandma. Grandma ma ta shiga, direba ya ja su. Hira Hajiya ke ta mata ganin shi is a bit baƙuwa. Daurewa kawai take wa ya ga sabon shiga. Cikin wani ubansu glass building. Cikin wani ubansu Glass building ta ga sun shiga mai tsawo, wanda ma daga gani ka san ma akwai elevator, don saboda yanayin tsayinsa. Sunan kamfanin Epic and Cos Limited. Parking direban grandma ya kalle ta, ganin yadda take kalle-kalle ta ce, "This is company da zaki dinga aiki a ciki, wuce ki tafi." Kallon Hajiya ta idanuwanta suka yi zuru-zuru kamar ma za ta yi kuka, ta ce, "Grandma, me zan ce?" Dariyan da grandma ɗin ke ji ta haɗe ta ce, "Just go, this is beginning of new phase. An riga da an baki aiki, so an san da zuwanki, an san ma da zuwanki. Idan ma kika je akwai receptionist a wajen, ki gaya mata sunanki, she will tell you what to do. Come here." Hajiya ta mata ta ma goshinta peck ta ce, "Allah ba da sa'a, don't forget abubuwan da na faɗa miki a ɗaki." Gyaɗa mata kai ta yi, gabanta na faɗuwa, sannan ta buɗe ƙofa ta fita. Direban grandma ya ja ta suka wuce suka tafi suka bar ta tsaye a wajen. Haɗuwan ginin kaɗai ya sa ta ji she is having change of mind. Ita da ke murna za ta yi aiki, ita ko kaɗan ma ba ta yi picturing something like this ba. Irin wannan big organization ɗin ne Ammi ma za ta sama mata aiki a wurin. Ta kai kusan mintuna 5 tsaye a wajen, sannan ta dage ta ɗaga ƙafafuwanta ta fara tafiya. Da entrance door da ƙofan yayi kala da ƙofan bank. Ta ga yadda mutanen da ke wucewa ke shiga, hakan yasa ita ma ta je. Security da ke wajen ne da ke ba da hand sanitizer ya bi ta da kallo, sannan ya ce, "Your hands, please." Miƙa hannuwa ta aka zuba mata ta shafa, ya ce, "You can go in." Shiga kofan ta yi nan kawai dai ta ga glass ya rufe, ta ihu ta shiga buga glass ɗin. "Wayyo Allah na, wayyo, inna lillahi gram." Bata karasa kiran ba ta ga kofan ya buɗu, ga mutane da yawa a wajen, kowa na harkan gaban shi. Ba a ma lura da ita ba, yasa ta share hawayen da ya fara zubo mata da sauri ta shiga tana kalle-kalle. Still ganin desk da counter da aka rubuta receptions yasa ta yi wajen. Wata haɗaɗɗiyar chick ce a wajen. Kafin nan Du'a ta isa wajen, yarinyar ke kallon Du'a kamar ma za ta haɗe ta, ta ce, "How can I help you, miss?" A hankali Du'a ta ce, "My name is Du'a Muhammad." Da sauri receptionist ɗin ta ce, "The new illustrator, please come with me, Miss Du'a." Receptionist ɗin ne ta tashi ta yi hanyar elevator ɗin. Du'a biye da ita suka shiga. Four floor ta danna da elevator ya fara tafiya. Runtse idanuwa ta yi dan ji ta hanjinta ma na neman fitowa. Wani complete new section ta gansu a ciki, sai ga wata sakatare da ke zaune a gaban system, ga kujerun zaman mutane a wajen. Nuna ma Du'a kujera ta ce, "Have a seat, Miss Du'a." Sannan ta kalli sakatare da ke kallon Du'a ta ce, "She is the new illustrator. You take it from here." Gyaɗa mata kai ta yi ta wuce, ita kuma Du'a ta zauna tana kallon ofis ɗin da ke gabanta da ke a rufe, jikin kofan an rubuta MD Mr. Sharif Al'amin Kitse. Ta kai kusan one hour a zaune a wajen sannan aka buɗe kofan, wasu manyan baƙi da ke sanye da suit turawa suka fito tare da Sharif da ke sanye da suit, ya yi wani irin kyau. Binta ya da kallo, sai bai ce komai ba, ya wuce ya taka bakin har zuwa wajen elevator sannan suka shiga. Ya dawo ya tsaya gaban sakatare ɗin cike da fushi ya ce, "Tun yaushe Miss Du'a ke zaune a nan, Miss Amal?" Da sauri matan ta ce, "About an hour ago." "To shine baki ɗauko ta kika kawo ta ciki ba?" Ya faɗi haka ne ran shaɓace. Tashi Miss Amal ɗin ta ce, "Sorry sir, I thought za ka fara ganin ta ne tukunna, shi yasa ma na barka ka sallami baƙi tukunna." Cike da takaici ya wuce a gaban Du'a ya ce, "I apologize for that, Miss Du'a. Shall we?" Tashi ta tana gyaɗa mai kai, ya buɗe ofis ɗin shi ya shiga, tana biye da shi, sai kallon ofis ɗin take yanda ofis ɗin ya haɗu. Kujera ya nuna mata ta zauna, sannan shi ma ya wuce ya zauna, ya kalle ta da murmushi a fuskan shi ya ce, "You want coffee ko na kai ki cafeteria ki ci abinci?" Girgiza mai kai ta yi a hankali cikin muryar nan nata mai bala'in daɗi ta ce, "I had breakfast, thank you." Cike da gamsuwa yana kallon ta ce, "It is fine. Anyway, welcome to Epic and Cos Limited. Company ne that is into creating and inventing all kind of shoes da kika sani da different materials, starting from animal skins har zuwa leather shoes. Muna da lots of investors da abubuwa da yawa, which I believe since kina nan yanzu you will understand everything. Today is all about introduction. Babu abun da zaki, gobe ne zaki fara aiki officially. That aside, my name is Sharif Al-Amin Kitse. Ni ne MD, wato Managing Director of this company.
Sorry, ba za ki samu daman ganin CEO ɗinmu ba, don ma he is officially on leave, sai next week zai dawo. I will give you a tour around the company har zuwa warehouse ɗinmu da ke ƙasa inda ake haɗa takalma da ire-irenki ke zana mana. Zan kai ki HR department, za ki mi small abu, za a ɗauki hoton shi da some biometric da za a yi miki ID card naki na aiki. We have mosques, we have church, restroom, cafeteria duk a cikin nan. And if you are having any difficulty with anything, feel free to give me a call, okay? I'm your brother. Banda haka Hajiya ta ce na kula mata da jikanta, in ba haka ba sai ta ci ƙaniyana. Yayi maganan ne cike da wasa yana kallon ta, ɗan murmushi ta ita ma don sosai yana da kirki. Kai. A nan zan dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ma kawai ina ta jin ina ta magana ba na gane me nake faɗa. Zan je in dawo. Sai in ji wannan takaddaman ya za ta faru. Mutumin ta baya nan, ya tafi, sai wani sati zai dawo. Suna da coci, suna da masallaci duka a wannan kamfanin. To kuma dama cocin kullum ake zuwa ne. Ina ce ranar Lahadi Lahadi, kuma ranar Lahadi babu aiki. To sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance dai.